Magana ta gaskiya bayi ta ƙwace duniya.
Breaking.
Mai rabo ya samu, mara rabo sai dai maula. Lallai lallai, bismillah Allah, Allah sarki mabuwayi. Aro salati gun manzon mu mahaƙurci. An ce Pi ƙarya ce, mu kuma mun ce gaskiya ne. Pioneer kowa na murna, lalle mun shiga daula.
To, barkanmu da dawowa. My lecturer, kaga wannan dattijo ɗan shekara kusan 70 ina jin ko da wani abu ko 60 dab da 70. Ka ji abin da ya ce, paper money is going. Wane ne is going? Kaza kaza, masu kallon mu kun ji abin da ya faɗa. Ya gani is going prediction.
Eh, haka ne.
Amma kuma ba ma is going bane, it has started going.
Kwarai da gaske.
Saboda yanzu in ka tafi bankuna yanzu, shekaran jiya ne ko yaushe ne, wani yake ba labari, ya ce ya je banki, wallahi salin shi abin ma ya bashi tsoro. Sai yake ta wai kai ko ba ku aiki ne? Sai ya ce, me ka gani? Sai ya ce, to na ga babu ko mutum ɗaya ne. Wallahi.
Gaskiya ne.
Ya ce shi abin ya bashi tsoro fa. Ko mutum ɗaya babu a banki wajen 12 rana, ya ce ko mutum ɗaya babu. Ga ma'aikatan nan sun zauna kawai.
Kowa yana zaune ba
Wani ma kawai sai wasa da kwamfuta ɗin shi yake yi. Ya ce ko dai abin nan da kuke faɗa mana dai zai gaskiya ne. To yanzu dai ka ji abin da wannan mutumin ya ce. Kusan abin da muke magana kenan.
To ai wato mutane abin da ya kamata su gane shi dama a koda yaushe shi abin da ya kamata mutane su hankalta. Ai ƙwaƙwalwa da Allah ya baka, ya baka saboda kai nazari ne, kai tunani akan abu.
Afala kuke cewa.
Yawwa, afala taqilun ba. Ka hankalta da abu,
yawwa, ba za ku yi tunani ba, shin ba za ku yi amfani da
Yawwa, shine ido kuma an baka shi saboda ka kalla ka ga abu domin ka iya ganewa. Kunne kuma an baka domin ka saurara ka gane menene abu. An baka hanci domin ka iya jin bambance wannan abu mai wari ne ko mai kanshi ne da sauransu dai. Baki an baka ka yi magana domin kuma za ka iya gane kuma ɗanɗano na abu shi ma na kala kala a ciki. Ciki zai ɗauki abubuwa da dama a cikin cikin ka. Shi yasa wani lokacin Bahaushe ma yakan ce ciki fa ba an yi shi ne don abinci ba. To alhamdulillah. To abin da ya kamata mutane a nan gurin ya kamata a ce a ringa ganewa. Ai me yasa muna zaune a ƙasar mu za mu ce wai kaman gwamnatin ba ita ce, wani ne yake juya gwamnati, ba wai shugaba ne yake juya gwamnati ba. Haka ne.
Haka ne, haka ne, da gaske. To ba gashi ana faɗa ba?
Eh.
Ko da siyasa za ku yi, sai abin da wata ƙasa ta ce ta yadda, sannan sai wanda ta yadda ya zama shugaban ƙasa. Sannan duk da an sani Allah ke bada mulki kuma shi ke abin
Tsarawa ne, wasu ne suna zaune can su suke tsara komai. Wanda Allah su ya ba su dama kenan su wannan tsarin. To haka yanzu idan kuka duba technology da ya zama fasaha ce su zo wadda wato da Allah ya kawo ta yanzu ta yi tumbatsar da ta zama dole ita ce mafita wa duniya, wa gwamnatocin ƙasashe, wa al'umma da sauran kowa dai da kowa yana ciki. Saboda in muka duba da ta tashi ta dunƙule a guri ɗaya, sai ta kawo musamman ɓangaren kuɗi. Ai bari in ƙara jaddada maka, bankuna sun kusa rushewa gaba ɗaya nan ba da jimawa ba.
A kwanaki can fa Bank of America fa sai da account ɗin kowa ya koma zero for a split of seconds.
Tabbas.
Ina jin kowa ya ga wannan labaran a duniya.
Ya bayyana.
For a split of seconds. Bank of America ne da ka sani. Kowa sai ya duba ya gani, daga baya kuma sai ya dawo. To ina jin an sake maimaita shi a cikin January ɗin nan shi ma. Kowane banki ne shi ma kowa ya farka sai ya ga 000.
Bankuna za su rushe gabaki ɗaya. Za su rushe. Kai mai zagin muka kalle muka ce ba mu da hankali. Lokaci zai zo banki zai rushe.
Me wannan dattijo ya faɗa?
Na.
Ya ce the donkeys and the menene. Ya ce kuna nan ana gaya muku ba kwa ji.
And the sheep and the
Dadi ya ba da ya mai da masu irin wannan tunanin dabbobi. Ba fa ni na faɗa ba, wannan dattijon ya faɗa da muka nuna. Ko ya ce the donkeys in us.
Ai abin da ke faruwa dole abin da zai baka takaici guda ɗaya ne. Mutum ne gashi abu ya zo, gashi fa zai yi amfani, zai amfanar a duniya kuma zai zama gaskiya. Wallahi za ka yi ta ce mai wane yi, wane yi, wane wane, wallahi ba zai yi ba kuma zai ta zagin ka.
To ba tarihi ne mai ta kai shi ba. Annabi Nuhu me ya faru lokacin jirgin Annabi Nuhu?
Sannan kuma misali, in ban manta, akwai wata aya a A'raf, a suratul A'raf da take wanda Allah yake magana, ina ga in zan iya kawo ta, sa'arifu an ayati yatakabbaruna fil ghairi bi, ayat dai ta ƙi zama, amma mutane za su iya gane wanda take magana dai akan wanda Allah yake magana. Akwai mutanen da za su zamana za su iya ƙaryata abu ba tare da wani gaskiya ba da suke da shi a kai.
Eh, ba tare da hujja ba.
Eh, wannan abun sawa'un ya zo musu ta kowace aya, sun gan shi ta darasi ya faru, sun gan shi sun ƙi, sun yi komai ya bayyana musu sun ƙi, sun ƙi yadda gashi na gaskiya ne, amma ya ce to haka kawai wayannan mutane sun haka suke, akwai su irin Yawa, to irin su Yawa, ko a zage ka.
Akwai. To muna irin su ne masu kallon ku su ce ƙarya kake.
Yawa, to duka irin wannan za ka ga wallahi gashi shi yasa malamai suke magana cewa akwai wanda wala ko ruwan kuɗi ake yi yana ganin shi, wallahi ba zai iya samun ruwan nan ba, zai iya samun wannan kuɗin ba, saboda kawai taurin kai da kuma kafiya, shi ba zai yi ba ɗan da. To duka irin waɗannan misalan haka za ka ta gani suna ta zuwa. To amma mutanen mu dai abin da muke so su gane wani abu ɗaya ne, mu tunda abin da ya danganci media ne, wani yana neman dama ya ga ina duniya ta sa a gaba, shi ma ya fara fuskanta domin ya yi. Wani kuma a yana hawa media ne ya ji abu, ya ji in abin ya daidai da ra'ayin shi ya ce eh, abu ya burge shi, in bai daidai da ra'ayin shi ba ya yi zagi ko ya faɗi wannan ɗin da yake. To amma mutane su gane almuhim duniya ga inda ta dosa. Sannan kuma muna ba wa mutane shawara, dama shine abin da ya kamata a yi. Duniya ta canja, tsarin da muke ciki wallahi an riga an yaga shi, an sa shi a kwandon shara. Yanzu sabon ne aka ɗauko shi ake, shi ne yake sabo, yake kan jariri, ake so za a watsa duniya shi. Yanzu misali idan ka duba yanzu America, in ba a manta ba, yanzu abin da yake faruwa a yanzu, akwai Epstein file da aka ɗauko na wani ƙungiyar mafiyanci da America da aka ɗauko shi ake ta tona asire asire a duniya, wanda suke ta su suke tsara kaza, su suke tsara kaza. To amma mutane me zai ba su mamaki? Akwai tambayar da ɗaya da mutane ya kamata su yi kansu: to me yasa America take yin wannan aikin kuma take tona asirin kanta da kanta? Dan kanta take tona asiri.
Of course. Kama ba banza ba.
Ba, alhamdulillah, ba banza. To mutane su gane wani abu: duk sanda America ta so ta canja wani abu ta turo wa mutane shi a duniya, sai ta ɗauke hankalin mutane da wani abu.
Thank you. You You get the language.
Sannan ta ce yawa sai Yawa, eh, sai ta turo muku wani abu.
Kamar ai Najeriya ne, ita ma tana da wannan method.
Eh, tana ai
Tana so ta karkatar da hankalin talakawa domin ta yi wasu abubuwa a ɓoye. To sai ta ɗan ƙirƙiro muku wani abu, hankalinku ya koma can.
Sai kuma sai su yi wannan.
Wannan wani method ne da tsohon method ne. Me yasa nake maka tsohon method ne? Method ne da America barayi suke amfani da shi a America. Idan suna so su yi sata a banki, to sai su je su yi robbery a wani guri. So duk a kwashe 'yan sandan wurin gaba ɗaya a mai da su can, su kuma can suna abin nan. In kana so ka kalli abin nan, akwai wani fim na Bruce Willis, ba Hard Target ba, menene ko abin nan ɗin ne, na dai manta sunan. To haka aka yi amfani Die Hard ko one and two, a cikin tsaida one and two an amfani da irin wannan method abin da America take amfani da shi. Ko jiya jiya na gani wani yake faɗan wasu abubuwa, har ya ambaci wani babban mutum a Najeriya, sarki ne ma yanzu, cewa sunan shi ya fito a cikin mutane da farko farko wanda suke ɓata ƙananan yara da cin zarafin ƙananan yara a duniya, wanda ke kowa ya riga ya gani. To kaga duk wani abubuwa ne da kake magana yanzu, sai a fito da wasu abubuwa don a karkatar da hankalin mutane.
To sai a karkatar muku da hankali, saboda su ba ruwansu, su sun riga sun shirya abun a ciki suke. Ku dama da ake dan so ku dan zama kun dan raka, kun dan samu shiga, to in ku za ku ga shiga, to Allah ya taimake ku, in ba ku shiga ba kanku. To yanzu suna ta ƙoƙarin su karkatar da hankalin duniya. Duk abin da za su kawo ai hikima ne. Yanzu idan muka kawo abu, kai matsayinka na wancan shugaban ƙasar ko wacce ƙasar, ba kai saka turje mana ba.
Wane mutum?
Tun da gashi mun tona asirin ka, duniya ta gani, kai mutumin banza ne.
Blackmail ke.
Yawa.
Eh bana indirect blackmail.
Yawa, kaga ba ka da hurumin da in mun kawo abu zaka ce ma zaka soke shi ba ka yarda da shi ba.
Yanzu na sani maganar da zan yi, wani zai ce kana campaign. Eh, ina mishi campaign ne. Kamar yanzu Pantami, a duniyan duniya dai na kimiyya, sunan shi na ciki.
Ƙwarai da gaske.
Baka isa ka cire sunan Pantami a cikin masana kimiyya na duniya ba.
Wannan haka
Baka isa ba. Sai aka ce yau ya fito, misali ina ta gana social media, ko ya fito yana campaign kaza kaza kaza. To na farko, akwai wata doka ce a Najeriya da ta ce sai wane sai wane? In kai malamin addini ne na Musulunci ko na Almasihu, ba za ka yi campaign ba? Babu. In ana ɗauko tsofaffin bidiyon shi lokacin nan yana matashi, Hankali bai riga ya zama
Amma yana da shekarun hamasa ba.
Eh, yana gaya ma mutane cewa duk ɗan siyasa kaza kaza, fahimtar su ce a lokacin nan. Bai kai wannan matsayin da zai iya gane abin nan ba. Shi annabi ne? Ba annabi bane. Ba baya cikin sahabbai. Tsakanin shi da annabi shekara 1000 da wani abu ne da makamantansu. Zai iya faɗan iya abin da ya sani a lokacin. Bai shiga Lauhul Mahfuz ya gano cewa fa nan gaba zan iya zama minista a abin nan da su makamantansu ba. Yanzu kuma ya zo ya gane karatun kila ba haka bane da sauransu. Ka fahimta? So yau dan ya shigo yana neman wata kujera, ni ina ganin bai kamata matsayinka na kai ka zo ka har kana cewa munafiki, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ai munafiki kaza kaza kaza. Yanzu fa maganar da muke, muna magana na kimiyya a Yau idan wannan bawan Allah ya zama wani abu, me kake tunanin Najeriya za ta zama a harkar kimiyya?
Kwarai da gaske.
Na farko kenan. Lokacin da yake minista, ka san ƙoƙarin da yayi na hana datar da kuke yi tsada? Katin da kuke yi, ka san irin ƙoƙarin da yayi a lokacin nan? To sannan yau ya fito kuma yana so ya samu
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl